الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu da ku a nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, ina wa kowa gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu da ku a wannan yammaci na Juma'a 26 ga watan Safar shekara 1441 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, 25 kenan ga watan 10 na shekara ta 2019 miladiya. Darasi ne na musamman muka haɗu domin mu gabatar dangane da wato Mahdi da kuma bayyanarsa. Wannan darasi kamar ci gaba ne akan darasin da muka gabatar a baya dangane da Almasihu Dajjal. Mun ce akwai alaƙa tsakanin waɗannan darussa guda biyu, shi yasa tun bayan da muka yi wancan darasin muke jiran lokacin da Allah zai ba mu dama mu yi kuma wannan darasi na musamman akan Mahadi. Alaƙa da ke tsakaninsu shine al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ta da ƙishirwa ko yunwar dalilai daga taskar koyarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan makomar al'ummar a nan kusa ko a nesa, dangane da abubuwa masu kyau da abubuwa na fitintinu waɗanda za su samu al'ummar. Hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gamsassu sun wayar da kanmu dangane da ɗaya daga cikin manya-manyan fitintunu da za su samu wannan al'umma, ita ce fitinar Dujal. Haka kuma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗaya gefen sun wayar da kan al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da waɗansu abubuwa su kuma masu sa albishir, masu faranta rai dangane da makomar al'ummar annabi ɗin sallallahu alaihi wasallama. A yayin da mutum ya shantake ya ga abubuwa masu daɗi da mutane suke ta fama a kansu dangane da neman duniya da samunta, da kuma yadda mutane ke ƙoƙari akan addini da fahimtarsa, to sai rinka jin tsoro kuma ya tsoratar da waɗansu 'yan uwansa dangane da fitinar da take zuwa da za ta shafi rayuwa kuma ta shafi addini, ita ce fitinar Dujal. Amma a yayin da kuma mutum ke ganin matsaloli da suka sha kan wannan al'umma, wanda ta yiwu tun daga kan bayan barin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kan ƙasa ya koma ƙarƙashinta, al'ummarsa ta ga abubuwa da yawa na fitintunu da jarabawa. Amma ta yiwu mutum ya iya cewa zamanin da muke cikin nan al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta taɓa kaiwa wani lokacin da ta kasa gane gaba da bayanta. In ka haɗa ta a dunkule, al'ummar ta zama tana cikin hali na ni'yasu, kuma aka yi ca a kanta daga kowane ɓangare. Tana da ƙarfi ta fuskan yawan lambobi kaɗai, amma ba ta da ƙarfi a siyasance, ba ta da ƙarfi a tattalin arziki, ba ta da ƙarfi a ƙarfin soji, ba ta da ƙarfi a yadda za ta iya gudanar da kanta, ballantana ta gudanar da sauran duniya. Duk da matsaloli da al'umma ta sha a baya, amma duk a lokacin za ka samu al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna da wani mutum ɗaya da idan ya ce kule kowa zai ce cas. Kuma ta yiwu tana da wata kiyada siyasiya muwahhada, tana da wani jagoranci a siyasance da za a ce kowa in matsala ta faru ga wanda zai ce ga mafita. Amma yanzu al'ummar musulmi gaba ɗaya ba sa da shi. Sai.
Zama muna cikin wani hali da kowa ya kasa gane shin wai mecece asalin mafita ne kan ga wannan al'umma a yanzu. To idan ka tuna da wannan, sai ka tuna da akwai lokacin da wannan matsala za ta wanye, akwai lokacin da wannan damuwa za ta kwaranye. Shine labaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da bayyanan Mahadi. Ana fahimta? Wannan shine amfanin wannan darasin. Idan muka ji tsoro akan fitinar Dujal, sai kuma mu yi albishir wa juna dangane da bayyanan Mahadi, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, an fahimta? Don haka me yasa muka zaɓi wannan darasi? Dalilai ne guda uku. Dalili na farko shine mu ƙara wa kanmu sani da ilimi da karantarwa da fahimtarwa dangane da wato koyarwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan al'amarin, wanda ɗaya yake daga cikin ashratu sa'atil kubra, manya-manyan alamomin tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisai cewa an zo ƙarshen zamani akwai manya-manyan al'amura da in suka faru to alama ce ta cewa duniya ta zo ƙarshe, amma duniyar nan da ɗai ba za ta ƙare ba sai an yi su. To yana da kyau kowane musulmi ya zama yana da wayewa ya san su. To ɗaya daga cikin manufar wannan darasin shine wayar da kan 'yan uwanmu da mu wayar wa kanmu, mu wayar wa wato da kanmu akan gane mai annabin mu sallallahu alaihi wasallama ya tanadar dangane da wannan mas'ala ta wato Mahdi, domin saboda mu zama muna da wayewa a addini. Manufa ta biyu ta shirya wannan darasi shine domin ya zama albishir ne ga al'umma manzan Allah sallallahu alaihi akan halin da muke ciki. Akwai lokacin da ko da mu muna kan ƙasa ko bayan mu, waɗanda za su zo a bayan mu dai, tabbas wannan wahala ba za ta dawoma ba. Akwai lokacin da za a samu sauƙi. Akwai lokacin da Allah zai kawo wannan al'umma girma da ɗaukaka da daraja da za ta zama ta sha kan kowane civilization, kuma kowa sai dai ya kalle ta cikin girmamawa, kuma sai ya zama ba wanda yake da ɗaukaka a duniya sai mumini. Wannan lokaci yana zuwa, shine lokacin da Mahadi zai zo. Don haka muna da buƙatar sanin wannan, alal aƙalli ya zama mana tasliya da bishara. Sannan dalili na uku shine saboda mu rabe tsakanin zare da abawa, mu tsince tsakuwa daga cikin aya, wane ne mahadin gaske, wane ne kuma mahadi na bogi. Saboda mahadi mahadi suna nan da yawa, kowa da irin nasa mahadin. To sai mu ji wanne ne irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma al'umarsa. Jama'a, an fahimta? Sannan abu na gaba shine a cikin wannan darasi za mu yi ƙoƙarin wato fayyace matsaloli guda bakwai. Na farko, za mu ƙoƙarin jin wane ne mahadi. Na biyu, za mu ji mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tanadar, ya faɗa dangane da mahadi. Na uku, menene zai jawo fitowar mahadi da bayyanarsa? Na huɗu, yaya mahadi yake, yaya kamanninsa yake? Na biyar, a ina zai fito, kuma ina da ina zai je? Sannan na shidda, yaya ƙarfin hukunci da mulkinsa da siyasarsa yake, kuma zai kai zuwa yaushe yana mulki? Sannan na bakwai na ƙarshe shine bambanci tsakanin mahadin gaske da mahadin bogi. Don haka, kamar yadda muka ce, gaba ta farko ita ce wane ne mahadi? Wannan mahadi ɗin wani bawan Allah ne da zai zo a ƙarshen zamani, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunansa Muhammad ɗan Abdullahi, kuma zai fito ne daga tsatson Alhassan ɗan na Fatima da Sayyidina Ali ibn Abi Talib, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta ko? Kuma zai fito ne a matsayin bawan Allah nagartacce, Mai ƙoƙarin biyayya ga Allah Maɗaukakin Sarki kuma mai bin tafarkin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai bayyana ne ba a matsayin mai mulki ba, amma daga baya sai Allah ya bashi mulki kuma ya ɗura ƙaunarsa a cikin zukatan dukkan muminan duniya. Sai dukkan musulman duniya su ƙaunace shi, su masa mubaya'a, su masa biyayya, sai ya samu ƙarfi daga Ubangijin da ya naɗa shi, sannan ya samu ƙarfi a siyasance saboda goyon baya da al'ummar duniya gaba ɗaya za su masa. Shi ba zai jagoranci wani gari ne ko wata ƙasa ko wani yanki ba, zai jagoranci dukkan duniya ne gaba ɗaya, kuma dukkan musulmin duniya za su zama ƙarƙashinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya ruwaito da Abu Dawud, yake cewa inda a ce duniyar nan za ta ƙare ta yanda sora rana ɗaya ne kaɗai a ce duniya ta tashi ba a yi mahadi ba, ya ce sai Allah ya tsawaita wannan rana ɗayan mahadi ya bayyana a cikin al'ummata, kuma wannan mahadi ɗin zai zo sunansa irin sunana, sunan mahaifinsa irin sunan mahaifina. Jama'a an fahimta? Haka magana ba ta wasa ba ce, magana ce daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a shine sun yi ittifaki akan cewa labarin mahadi gaskiya ne, kuma haƙiƙa mahadi zai bayyana, kuma mahadi bai riga ya bayyana ba. Jama'a an fahimta? Hadisai waɗanda suka zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Imamu Shaukani ya ce sun kai haddu tawatur dangane da labarai akan mahadi. Sahabban da suka ruwaito hadisai dangane da mahadi sahabbai ne da sun fi 20. Kaɗan daga cikinsu an ruwaito daga Ali Ibnu Abi Talib, Abdullahi ibnu Abbas, Abdullahi Ibnu Umar, Talha Ibnu Ubaidillah, Abdullahi ibnu Mas'ud, Abu Huraira, Anas ibnu Malik, Abu Sa'idin al-Khudri, matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Ummu Habiba da Ummu Salama. 10 kenan daga cikin da yawa na sahabbai waɗanda suka ruwaito hadisai akan bayyanan mahadi. Sannan malaman hadisi waɗanda suka tattaro hadisan suna da yawa, ko waɗansu hadisai da suke ishara ga haka a cikin Sahihu Muslim. Akwai kuma hadisai cikin Sunanu Abi Dawud, Sunanu Tirmidhi, Ibnu Majah, Al-Bazzar ya rawaito, Imam Al-Hakim ya rawaito, At-Tabarani ya rawaito, Abu Ya'la Al-Musili ya rawaito, da da yawa daga cikin dai malaman hadisi sun tattaro waɗannan hadisai waɗanda malamai suka ce sun kai ma tawatiri. Don haka dai labarin magana akan mahadi labari ne na gaskiya, ba labari ba ne na tatsuniya. Jama'a ana fahimta? Don haka mun dai ji wane ne mahadi. To bari mu ji mai manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ce, amma kaɗan daga ciki don ba zai yiwu mu yi gaba ɗaya ba. Na farko shine hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito daga Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yake cewa yushiku ahlul iraqi alla yujba ilaihim qafizun wala dirham. Qulna min aina dhaka ya Rasulullah? Qala min qibali al-ajam yamna'una dhak. Thumma qala yushiku ahlu shami alla yujba ilaihim dinarun wala madiyun. Qulna min aina dhak? Qala min qibali rum. Jabir dan Abdullahi ya ce wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam muna wurinsa, sai ke cewa lokaci ya kusa da zai zo wanda mutanen Iraki za su shiga cikin wani hali na kakanikayi, yadda ƙasar Iraki za a kewaye ta a mata ƙawanya, sojoji da dakaru daga ƙasashen waje za su mata ƙawanya ta yanda abinci ba za su samu wadatacce da zai shiga cikinsu ba, sannan kuɗi zai yi ƙaranci a tsakaninsu, za a karya tattalin arzikinsu. Sai suka ce da manzan Allah sallama, su waye za su yi wa ƙasar Iraki haka?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗansu ne daga cikin ajamawa. Sai yake cewa an yi kusa kuma a kai lokacin da, ai kun san Iraki kan, haka ne ko? Ya ce an yi kusa kuma a zo lokacin da ƙasar Sham ita ma za ta faɗa hannun abokan gaba, ta yanda abinci da kuɗi zai yi ƙaranci a cikinsu, rayuwa za ta yi ƙunci, ana cikin wahala. Ƙasar Sham ita ce ƙasar Siriya da waɗanda suke makwabtakanta a yanzu. Waɗannan labarai in ji manzon Allah ne sallallahu alaihi, kai ka ce yana magana akan halin da muke ciki yanzu ne, ba dole ba ne ya zama yanzu ne, amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lokaci na zuwa wanda ƙasar Iraki za ta shiga hannun abokan gaba, ƙasar Sham, Siriya kenan, da yankinta za su shiga hannun abokan gaba. Ana fahimta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya shiru an jima, sai ci gaba da cewa, sai ce amma akwai sauƙi yana zuwa. Sai ke cewa yakunu fi akhiri ummati khalifa, ya ce a ƙarshen al'ummata za a samu lokacin da wani khalifa zai bayyana, yuhsil mala hafiyan, wanda dukiya za ta zama tana hannunsa, shi kuma zai watsa dukiya ya raba arziki kowa ya samu, la ya'udduhu addan, zai rinka raba kuɗi ba tare da ma an ƙirga nawa aka baka ba. Za a yi arzikin da waɗannan ƙasashen za su kuɓuta, sannan ya kuɓutar da sauran ƙasashen musulmi da suke hannun abokan gaba, sannan dukan wuraren ibada da suke hannu na abokan gaba za a kai lokacin da duk zai yanta su, sai ya zama musulmi sun samu sakat, addinin musulunci ya samu cikakken yanci, musulmi kuma sun samu lokacin da za su sarara, su ma su samu ɗaukaka a duniya. Wannan hadisi ai abin albishir ne a gare mu. Hadisi na gaba, hadisin Abu Sa'id Al-Khudri, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yakhruju fi akhiri ummati al-mahdi, ya ce a ƙarshen al'umma ta za a samu mahdi zai bayyana, yasqihi Allahu al-ghayth, wanda a ƙarƙashinsa Allah Maɗaukakin sarki zai shayar da mutane ruwa na wadata, tukhrijul ardu nabataha, Allah zai sa ƙasa za ta fitar da tsiranta a samu isasshen abinci, wa yu'til mala sihahan, zai rinka raba dukiya ba tare da nuna bambanci ba, kowa zai samu, wa takthurul mashiya, sannan za a samu dabbobi da nama isasshe, wa tu'azzamul umma, sannan al'umma za ta yi ƙarfi, al'umman musulmi, ya ishu sab'an aw thamaniya, zai zauna tsawon shekara 7 ko 8 yana mulki, amma tsakanin wannan lokaci dukkan damuwar musulmi da ƙasashensu Allah zai kwaranye a ƙarƙashin hannunsa. Wani hadisi al-Imam al-Hakim ya ruwaito kuma ya inganta shi, kuma Imam Zahabi ya masa muwafaka akan haka. Shi Abu Sa'id kuma ya sake ruwaitowa wannan riwayar ita kuma a cikin Musnad na Imam Ahmad. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ubashirukum bil mahdi, ina muku bishara ku al'ummata da cewa mahdi zai bayyana. Yub'athu ala ikhtilafin minan nas wa zalazil, za a tayar da shi ne lokacin da mutane suna cikin saɓani, lokacin da ake cikin samun matsaloli da girgizan ƙasa. Fayamla'ul arda qistan wa adla, zai zo ya cika ƙasa da adalci. Kama muli'at jawran wa zulma, bayan ƙasa ta cika da zalunci da mulkin danniya, shi kuma zai cika bayan ƙasa da adalci da daidaito. Yarda anhu sakanu sama'i wa sakinul ard, mutanen da ke sama da na ƙasa gaba ɗaya kowa za su yarda da hukuncinsa. Yaqsimul mala sihahan, zai yi ta raba arziki ba tare da nuna bambanci da ɓangaranci ba, kowa zai samu. Ya ci gaba da cewa wa yamla'u quluba ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama adlahu, Allah zai cika zukatan al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama da adalcinsa, hatta ya'mura munadiyan, har akai lokacin da zai yi umarni wa mai kira ya yi shela a cikin al'umma. Fayunadi, sai ya yi kira ya ce ya ku al'umma, mallahu fi malin haja, wa ke buƙatar kuɗi? Fama ya kumu minan nasi illa rajul, Duk mutane sun wadata, sai mutum ɗaya ne zai tashi ya ce ni ina son kuɗi. Wani ya ce in halashi ne. Fayaqulu lahu, fayaqul iti saddan, sai ya ce da shi je ka wajen treasurer ka je ka ce a baka kuɗi. Fa kullahu innal mahdi ya'muruka an tu'tiyani malan, sai ce ka je ka ce da shi in ji shugaba almahdi ya ce ka ban kuɗi. Fa yaqulu lahu uhsu, sai ce da shi kamfata da kanka, ɗiba iya bukatarka. Hatta idza hajazahu wa abrazahu, har sai ya ɗebi iya abin da yake buƙata ya keɓe zai kwasa, nadima, sai ya nadama kuma. Sai ce kuntu ajsha ummati Muhammadin nafsan, yanzu wai ni na fi kowa kwaɗayi kenan a cikin al'ummar manzan Allah, kowa ya yi shiru sai ni ne kaɗai zan tashi. A wa ajiza anni ma wasi'ahum, su yanzu abin da suka ji ya wadace su, ni ban wadatu kamar haka ba. Qala fa yarudduhu, sai ya mayar da kuɗin wajen tirejara, ya ce a mayar da kuɗin nan bana buƙata. Fala yuqbalu minhu, to ba za a karɓa ba. Fa yuqalu lahu, sai a ce da shi inna la na'khudhu shay'an a'tayna, duk kuɗin nan dawa muna bukatan wanda zai karɓa ne, mun rasa mai karɓa, don haka duk abin da aka karɓa ba ma dawo da shi, je ka kawai ka je ka kashe, ai sai ka kashe kuɗin nan, tun da ka karɓa sai ka ci su. Fa yakunu kadhalika 7 sinin, haka za a yi ta yi sai an shekara 7, au 8 sinin, ko shekara 8, au tis'i sinin, au tis'a sinin, ko shekara 9. Thumma la khaira fil aishi ba'dahu, daga nan kuma sai duniya sai ta sake lalacewa, ba za a samu alheri ba. An fahimta? Lokacin da kuma rayuwarsu za ta ƙare kenan, a sake shiga wata jarabawar. Hadisi na gaba daga Ali ibn Abi Talib, wanda Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad, Allah ya ƙara yarda gare shi, Allah ya ƙara rahama ga Imamu Ahmad. Ali ibn Abi Talib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mahdi minna ahlal bait, ya ce mahdi daga cikin mu mu Ahlul Bait zai fito, bi ma'ana daga tsatson zuriyata. Yuslihuhu Allahu fi laila, Allah zai kimtsa shi ya zama ya daidaita da yanda zai iya shugabanci a dare ɗaya. Da ba shugaba ba ne, yana kuma ƙoƙarin wato hana kansa bayyana haka kawai, amma in Allah ya ce sai ya yi dole sai ya yi. Baya son shugabanci, baya son khalifanci, amma kawai sai mutane su masa mubaya'a su ce kai ne, sai duk duniya su ce sai ka yi, dole kuma sai ya bayyana, sai Allah ya kimsa masa, sai ya ji zai iya a cikin dare ɗaya kawai, washe gari sai ya tashi a matsayin shugaba na gaba ɗaya. Hadisi na gaba, hadisin Ummu Salama wanda Imamu Abu Dawud ya ruwaito, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mahdiyyu min itrati min waladi Fatima, ya ce mahdi daga cikin zuriyata zai bayyana, kuma daga cikin ƴaƴan ƴata na Fatima. Baka dai mahdi yana daga cikin mai Ahlul Baiti, yana daga cikin layin silsilan jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba daga Jabir dan Abdullahi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yanzilu Isa ibn Maryama fayaqulu amiruhum al-Mahdi. Annabi Isa dan Maryama zai sauko, sai shugaban musulmi a lokacin wanda shine Mahdi zai ce ta'ala salli bina, zo ka ja mu sallah, sallar asuba. Fa yaqulu la, inna ba'dahum amiru ba'd. Sai ce a'a ba zan ja sallah ba, ai mutane shugabansu daga cikinsu yake, don haka kai da kake cikinsu kai zaka ja, kuma don kai aka ta da iqama, don haka kai zaka ja sallah. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa lokacin da ake cikin tsanani na yaƙin Dujal, yaƙin Yahudawa, to musulmi sun taru duka a Baitul Maqdis, shi kuma shine shugabansu a lokacin Mahadi. Sai Allah ya sa ƙarshen Dujal ya zo, lokacin kuma Annabi Isa ɗan Maryama shi zai kashe shi, sai ya sauko, mala'iku za su ɗauko shi guda biyu, yana riƙe da fuka-fukansu su sauko da shi, sai ya sauka akan manarar masallaci kawai, sai ya dirko, sai mutane su gan shi, kuma kowa sai ya gane shi, sai a yi kabbara. Lokacin kuma an tada iƙama kenan ta sallar asuba, za a yi sallah a fita a je jihadi.
Yana dirka sai a gane shi, ko mutane su yi kabbara, sai a ce gashi nan shi zai jagorance mu. Sai Mahadi har yana gaba sai ya jawo baya ya ce wuce mana ya Isa ɗan Maryama. Sai ce a'a, don kai aka ja, don kai aka tada iqama, don haka kai zaka ja. Sai ya shiga cikin sahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan takrimatullahi hadhihi al-umma, ɗaukakar Allah ce ga wannan al'umma. A ce annabin Allah, Annabi Isa ɗan Maryama, ɗaya daga cikin al'umma ta talakawa na, shi zai ja shi sallah. Ya ce wannan ai ɗaukaka ce ga al'umma ta. So da Mahadi ɗin nan ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ba wani ba ne, wani ne kawai wanda Allah zai fito da shi. Yana da kaskantar da kansa da tawalu'unsa da daidaitonsa akan bin hanyar tafarkin kakansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shikenan kuma Allah ya ɗaukake shi, mutane su ƙaunace shi, sannan har ya zama yayi limanci wa Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam. Jama'a an fahimta? Hadisi na gaba, hadisi na bakwai, daga Abdullahi dan Mas'ud. Shine hadisin da muka karanta a farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da duniya law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun latawwala Allahu dhalika al-yawm. Inda za a ce a duniya ba abin da ya rage saura kwana ɗaya a yi tashin kiyama, da sai Allah ya ja wannan kwana ɗayan ya yi tsayi, hatta ya ba'atha fihi rajulan, har sai Allah ya fitar da wani mutum wanda wannan mutumin minni aw min ahli baiti, daga tsatsona yake, yuwati usmuhu ismi, wanda sunansa yayi daidai da sunana, wasmu abihi isma abi, sunan mahaifinsa daidai da sunan mahaifina. Hadisi na gaba na takwas, daga Jabir ibn Samura yake ce dakhaltu ma'a abi ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa sami'tuhu yaqul, ya ce da ni da babana Samura ibn Jundub mun shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna hadha al-amra la yanqadi hatta yamdi fihi muthna ashara khalifan, ithna ashara khalifatan. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na je yana cewa wannan al'amari na wannan al'umma ba zai kare ba har sai Allah ya tayar da khalifofi guda 12 daga cikin al'ummata, kulluhu daga cikin al'ummata. Qala thumma takallama bi kalamin khafiya alai, sai faɗo wata magana wanda ni ban ji ba, in ji Jabir. Fa qultu li abi ma qal, menene ya ce ne kan a ƙarshen nan wanda ban ji ba? Sai ya ce kulluhum min Quraish, ya ce yana cewa ne dukkan guda 12 nan daga cikin Qurayshawa ne. Wannan Imamu Muslim ya rawaito. Kaji hadisi ne gangariya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkawarin Allah ne cewa cikin wannan al'umma sai Allah ya fitar wa al'ummar khalifa daga cikin jikokin, daga cikin Qurayshawa, waɗanda za su zama za su jagoranci mutane akan adalci da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su share wa mutane hawayensu a cikin zamuna daban-daban a cikin wannan al'umma kafin dai duniya ta ƙare. To wani zai ce cap, guda khalifa guda nawa? Guda 12. To ai 'yan Shi'a ma suna da guda 12. To sai mu ji waɗannan su ne nasu, su ne namu, ko namun su ne nasu, ko kowa da nasa. Ibnu Kathir Allah ya masa rahama a cikin tafsirinsa yake cewa wa hadha alhadith fihi dilalatu ala annahu la budda min wujudi 12 khalifa. Yace wannan hadisi ya nuna cewa tabbas sai an samu khalifofi guda 12 adilan, wanda suke da adalci, wa laysu hum bi a'immati shi'a al-ithna ashar. Kar ku ɗauka su ne shugabannin Shi'a imamai guda 12 nan, waɗancan daban waɗannan dabai. Fa inna kathiran min ula'ika lam yakun ilaihim min al'amri shay, saboda da yawa daga cikin a'imman Shi'a ba su riƙe wani abu na shugabanci ba. Waɗannan kuwa fa amma ha'ula'i fa innahum yakununa min Quraish, waɗannan za su zama Quraishawa ne, yaluna fa ya'dilun, za su yi shugabanci kuma za su yi adalci, za su zama khalifa. Waɗancan a'imman kuma ba duka ba ne khalifofi. Za mu zo mu ji, za ku zo daga baya in mun zo magana akan Shi'a da irin mahadinsu, za ku ji su wane ne shugabannin Shi'a wanda ake ce musu a'imman su guda 12, ba su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ba. Jama'a an fahimta? Hadisi na tara, hadisin Ummu Salama matar manzan Allah sallallahu alaihi sallama, take cewa za a samu lokacin da za a yi saɓani da yawa, duniya za ta rikice har a zo a yi ta rigima akan wa zai zama khalifa. ‘Ya'yan khalifa waɗanda wannan yana son mulki, wannan yana son mulki, wannan za su yi ta faɗa a tsakaninsu suna ta rigima. Ana cikin wannan Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya tayar da wani wanda zai zama shine zai zama raba gardama. Shine wa kenan? Shine Mahadi. Wannan bawan Allah zai zo ya ɗaukaka addinin musulunci. Fa yaqsimul mala, zai raba arziki, wa ya'malu fin nasi bi sunnati nabiyihim sallallahu alaihi wasallam, kuma zai yi aiki wa mutane ne da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa yulqil islam bi jiranihi, kuma zai ɗora musulunci akan wuyansa, bi ma'ana musulunci zai zama yayi ƙarfin da wato an dasa shi akan wato harsashi, ai akan tubali mai ƙarfi ta yanda babu wanda yake iya rena addinin musulunci. Fayalbathu 7 sinina thumma yutawaffa, zai zauna har shekara 7 sannan sai ya rasu. Wa yusalli alaihi almuslimun, kuma musulmi su masa sallah. Kaga manzon Allah ya kawo labarinsa har zuwa ƙarshe kenan, har zuwa mutuwarsa. Jama'a an fahimta? Wannan kaɗan kenan daga cikin hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da Mahadi. Ana fahimta? To kamar yadda muka ji a cikin wannan, kun dai ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana shi daga jikokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma daga cikin tsatson Alhassan ne. Aina na Fatima tana da Alhassan, tana da wa? Alhussein. Dukansu jikokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma dukkansu sahabbai ne, kuma dukkansu shugabanni ne. Amma wannan Alhassan ɗin daga ƙarƙashinsa ne za a samu wato Mahadi, daga ƙarƙashin 'ya'yansa, jikokinsa. Kun san sun zo sun yi zuriya duka ɓangarensu, sun yi zuriya, kuma zuriyan nan suna nan har yanzu. Amma ba dole ba ne a iya gane su, amma su suna sanin kansu. Waɗanda suke na gaskiyan ba sa tutiya da hakan, kuma ba sa bayyana wa mutane. Ana fahimta? Galibin jikokin manzan Allah sallama na gasken ba sa tutiya su rinka faɗa wa mutane, saboda galibin waɗanda suke tutiya a haka yuriduna bidhalika uluwan fil ardi wa fasada, iyadan billah. Da yawa daga cikin su suna neman ɗaukaka ne, waɗansu kuma da yawa daga cikin su ƙarya ne ma. Duk wanda zaka je yana neman bayyanawa saboda a bashi tabarruki, a bashi kaza, a bashi kaza, duk da cewa kakansu baya cin sadaka, su ma an haramta musu cin sadaka, amma waɗannan komi za a ba su kuma za su iya handama. Akwai su a ƙasashe da yawa, za ka yi samun su har a cikin bakar fata ma. Wani sai zo gawurtacce sai yi miƙa sai ce maka shi jikan annabi ne, ya ta cin kuɗin mutane. Musamman in kana garuruwan da bid'a ta yi katutu, wallahi sai ga wani ya bayyana tsakiyar unguwa, a zo a yi layi ana ta tara masa kuɗi wai jikan annabi. Allah ya kyauta. Amma kamar yadda na faɗa muku, su Laraba suna da kiyaye wato tsatsonsu da kuma nasabarsu. Shi yasa in ka samu mutum in daga cikin Ahlul Baiti ne, zaka samu har chat ɗin wato kakanninsa da bishiyar da ta kai har zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya nuna maka. Na taɓa ba da labari cewa wani abun mamaki ya faru da ni lokacin da na je Madina ina aji ɗaya. Sai a cikin azumi sai na je muka shiga itikafi, ina ɗalibi. Sai muka zauna a Almasjidul Haram muka yi itikafi da wani yaro, yana ɗaya daga cikin mafi nutsuwan matasa da na taɓa ganin su a rayuwata. Mun yi zama da shi, muka yi karatu alƙur'ani har muka yi sauka, muka riƙa yin sallah tare, muna abubuwa, kuma bai da kyama wani abu ko kaɗan na cewa ni bakar fata ne kowa ne. Muna mudarasa na ilimi da shi abubuwa. Sai da muka gama sai zo shi zai riga ni fita, sai ke ce da ni da Allah za mu yi sallama, na godiya, mu yafe wa juna kaza kaza. Sai ce akwai wani abu da zan gaya maka, amma abin da yasa zan gaya maka kawai saboda kusancin da muka yi da kai, kuma saboda kar ya zama na ɓoye ban gaya maka ba, ni jikan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ya nuna mun, sai ce mun ni dan wane ne, dan wane, dan wane, na ga wannan. Ya ce mun kaza kaza, amma gaskiya yana wahala in iya faɗa, amma na ga kusancin mu da kai ne. Har yasa ne na yi kwalla, na ce masa to ai baka kyauta mun ba, saboda da ka gaya mun matsayinka in baka haƙƙinka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu baku, da ni zan riƙa ɗebo maka ruwa ina maka hidima, da in kana tafiya sai dai in riƙe maka takalmi. Manzon Allah sai ya ce mu girmama su. Ya ce ai saboda kar in masa hakan yasa bai faɗa ba. Ya ce inda ba don za mu rabu ba ba zan gaya maka ba. To kaga na gaskiyan kenan. Daga nan ya ɓace, har yau ma ban sake ganin shi ba, ba labari. Lokacin ma babu waya, ballantana ka ce zan karɓi lambansa, wani ya ce in bashi ya je ziyara.
Ya kyauta. Don haka gaba ta gaba ita ce, me zai jawo bayyanarsa? Abin da zai jawo bayyanarsa shine al'umma ce za ta bukace shi. Zai zama al'umma tana buƙatar khalifanci. Khalifanci shine da zai zama al'umma gaba ɗaya tana ƙarƙashin shugaba guda ɗaya, wanda kuma zai jagoranci mutane akan tsari irin na jagoranci na musulunci. Kuma sai zama ba shugaban wata ƙasa guda ɗaya ba ce, shugaba ne na al'ummar musulmi gaba ɗaya. Al'ummar musulmi gaba ɗaya, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan ƙasashe da ƙabilu duka don mu gane juna ne, amma ba su ne za su samu yi kishin ƙasa kaza, a'a, kishin addini da kishin ɗan uwanka musulmi a ko ina suke. Sai zama ba bambanci tsakanin bakar fata da farar fata, tsakanin ɗan Afirka da ɗan Asia da ɗan Europe da ɗan ko ina gaba ɗaya. In dai kai musulmi ne, to gaba ɗayan ku al'umma ɗaya ne, kuma ƙasar ku ɗaya ce, sunan ƙasar ku Islam. Jama'a an fahimta? To khalifa da zai, wanda zai zama shugaba na irin wannan gaba ɗaya, shi ake cewa khalifa. To Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, yake cewa shi yana fahimta daga hadisan Mahadi suna nuna cewa lallai za a samu khilafa za ta dawo kafin bayyanan Mahadi. Zai zama musulmi ba sa cikin kara zube, amma suna da tsananin buƙatar wanda zai ƙara daidaita saitinsu, suna da buƙatar wanda zai ƙara tabbatar da tsarin adalci irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai matsaloli, amma dai akwai shugaba da dukkan musulmi ke sauraro. Yace wannan zai zama shimfiɗa ne ga shi asalin Mahadi. Wannan shine fahimtar Malam Albani, Allah ya ji kansa da gafara. Sannan kuma in ya zo zai shugabanci duniya ne gaba ɗaya, kamar yadda al-Imam Mujahid yake cewa, Allah ya masa rahama, yake cewa mutane huɗu sun yi mulkin duniya gaba ɗaya, musulmi biyu da kafirai biyu. Kafirai biyu su ne Namarudu, wanda ya mulki lokacin Annabi Ibrahimu alaihi salam, wanda ya gawurta a mulki har yake cewa Annabi Ibrahim ana uhyi wa umit. Ya ce waye ubangijin nan naka da kake ta magana akan abishi? Ya ce Ubangiji na shine mai rayarwa da kashewa. Ya ce ni ma ina yi ai, in dai wannan ne, ni ma Ubangiji ne, ni ma ina haka. Annabi Ibrahim da ya ga wawa ne sai ya ce masa to ni nawa ubangijin shine mai fitar da rana daga gabas ya fatar da ita a yamma, to kai kuma gobe ya kaɗan canja mana abu sai fito daga can. Fa buhita alladhi kafar. To wannan Namarudun ya yi mulkin duniya gaba ɗaya, ba mulkin wani gari kaɗai ba, don mulkinsa ya fi ƙarfin wannan irin mulkin Fir'auna ma, domin Fir'auna mulkinsa a Misra ne. Shi da kansa ma ya ce wa nada fir'aunu fi qaumi qala ya qaumi alaysa li mulku Misr. Shi iyaka powersa kenan. Amma wannan duk duniya ne. Da shi da Bukht Nassar. Bukht Nassar shi kuma ya mulki duniya gaba ɗaya, shi ma ya yi yawo duk wata ƙasa a duniya sai da ta zama ƙarƙashinsa. Shi ne wanda ya azabtar da Yahudawa. To waɗannan su ne kafirai guda biyu da suka mulki duniya. Mutum biyu kuma musulmi sun mulki duniya. Na farko shine Annabi Suleiman ɗan Dawuda alaihi salam, sannan sai kuma Zulkarnain. Wannan mutane guda biyu su ma sun yi mulki ne duk duniya. Shine sai Mujahid ya ce na ƙarshe na huɗu na biyar ɗin zai zo a cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Muhammad Ibnu Abdullah al-Mahdi. Shi ma zai mulki ne a duniya gaba ɗaya, ba akan wata ƙasa kawai ba. Ana fahimta? Ya Mahdi yake? Mahdi balarabe ne. Ana fahimta? Kuma fari ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zai bayyana yana da, kamar yadda wato hadisin Abu Sa'id al-Khudri na cikin Abu Dawud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ajlal jabha, zai bayyana mutum ne mai bayyanannen goshi. Malamai suka ce yana nufi yana da sanko. Ai kun san sanko ko? Aknal anf, sannan kuma yana da siririn hanci, yana da hanci mai kyau, dogon hanci siriri. Yamla'ul arda qistan wa adlan kama muli'at zulman wa jura. Da abubuwan da malamai suka tattaro daga cikin hadisai waɗanda suke nuna kamanninsa, wanda waɗansu hadisan sun inganta, waɗansu kuma ba su inganta ba, waɗansu kuma in aka haɗa wannan da wancan za su iya tadawa su ɗan ba da abin nan, su ɗan ba da abin da za a iya karɓa. Ana fahimta cewa mutum ne wanda yake da matsakaicin kama, sannan mutum ne wanda shi ma tsakanin kafafunsa sun buɗu kamar wanda ake ce gwame. An fahimta? Sannan kuma Wato abin nan, kamar yadda na faɗa, mutum ne fari kuma balarabe ne. Sannan kuma malamai suke cewa, kamar yadda Ibnul Qayyim al-Jawziya, Allah ya masa rahama, yake cewa shi a fahimtarsa hikimar da ta sa Allah ya sanya Mahadi zai bayyana daga tsatson Alhassan shine Allah maɗaukin sarki ya saka masa ne akan namijin ƙoƙarin da ya yi wajen haɗa kan al'ummar musulmi, ya haƙura da kujerarsa ta khalifanci. Kusan bayan rasuwan Sayyidina Ali, ai ɗansa Alhassan shi ya zama khalifa, amma sai aka samu Muawiya Ibnu Abi Sufyan shi ma ya zama khalifa. Sai aka yi ta rigima, waɗansu suna magoya bayan wannan, waɗansu suna magoya bayan wannan. Da ya yi wata 6 sai ya ga ya kamata gaskiya a haɗa kan al'umman musulmi. A madadin ya nemi Muawiya ya miƙa mulki zuwa gare shi, shi ya haƙura, sai ce ni na tattara mulkin na baka saboda ka haɗa kan al'umman musulmi. Sai ya haƙura ya sauka, gadon iyayensa kenan fa. An fahimta? Kuma ba wai don saboda ya gaza bai iya ba, amma saboda a zauna lafiya sai ya miƙa wa Mu'awiya, sai aka zauna lafiya. Shi kuma Mu'awiya ya haɗa kan musulmi kuma ya yi aiki domin ya kasancewansa ɗaya daga cikin waɗanda suka iya wato shugabanci, saboda ya daɗe yana riƙe matsayin gwamna a lokacin khalifancin Sayyidina Uthman. Shi kuma da bayi da experience na shugabanci da siyasa kamar irin yadda Mu'awiya yake da shi. Don haka Mu'awiya sai ya ƙarfi, ya samu futuhat na musulunci, ya yi abubuwa da yawa irin wanda ta yiwu Alhassan ɗin wato ya gane cewa ya ji daɗin miƙa masa da ya zama maslaha ce ga musulmi. Bayan haɗin kan da aka samu kuma an samu natija mai kyau saboda abun da ya kawo na ci gaba ga gwamnatin musulunci. Jama'a an fahimta? To shine Allah sai ya saka masa, sai zama a cikin tsatsonsa jikansa zai fito kuma ya mulki duniya ma gaba ɗaya, ba ma khalifanci na irin lokacin su wanda yake ƙaramin, wato lokacin da duniya ba ta yi yawa ba na al'umman musulmi. An fahimta? Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa zai yi mulki ne na shekara 7. Waɗansu riwayoyi suka ce shekara 8, wanda ya fi tsayi shine wanda ya ce shekara 9. A cikin wannan mulki za a samu wani irin salon mulki ne wanda mutane kowa zai shaida, kowa zai shaida irin ƙorafe-ƙorafen nan da yanzu kuke a kan mulki, wanda duk iyawan mutum wallahi wata rana sai ya gaza a wurinku. Kuma duk ƙoƙarin mutum wallahi inda mutum zai sa a masa alluran bacci na shekara 4 ba zai taɓa bacci ba, yana ta muku aiki. Billahi la ilaha illa huwa, wata rana sai an zage shi, musamman inda a Najeriya ne. To amma shi wannan wallahi sai ya ƙure har 'yan Najeriya, sai ya ƙure su, sai kowa ya ji ya yarda. Ina ce babban matsalan ka kuɗi ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'til mala sihahan, zai raba kuɗi bi mana bisawiyya, ba tare da la'akari da wannan ɗan uwansa ne, wannan ɗan garin su, wannan bakar fata, wannan ɗan Afirka, kowa sai ya samu. Kuma wallahi sai ya zama ma an tambaye ka kana so, ka ce ba ni so. Ɗan Najeriya a bashi kuɗi ya ce ba ni so. Sannan bayan wannan kuma mutane su da kansu ma, banda kuɗin da zai rinka rabawa na gwamnati, Allah zai sanya albarka a mulkinsa, ruwa mai albarka a ko'ina, ga abinci a ko'ina, ga dabbobi sun wadata, nama gafarta malam ta ko ta ina, ga cimaka, ga duk abin da mutum yake so. Sannan uwa uba shine ga zaman lafiya, siru fiha layaliya wa ayyaman aminin, dare da rana duk inda ka ga dama ka shiga. Lokacin khalifa shine Mahdi. Sannan kuma sai gaba ta gaba ita ce a ina zai bayyana, ta ina zai fito. Abin da ya tabbata mana daga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi shine zai fito daga gabas ta tsakiya ne, daga yankin Iraki da Khurasan, asalin tushensa. Kuma amma inda zai fara karɓar mulki a masa mubaya'a zai fito ne daga Madina. An fahimta? Sai mutane Kawai a lokacin su fara ganin waɗansu alamu nasa, su ce kawai mu fa kai ne fa ya kamata fa ka riƙe wannan al'amari. Ana ta rigima kuma a Makka tsakanin 'ya'yan khalifa guda uku, wanda yana ce shi zai zama, suna ta rigima har ana ta zubar da jini akan za a rusa ɗakin Ka'aba a ciro zinari a ƙarƙashinta. Ana ta maganan za a raba wannan watandar, shi kuma sun nufato sai su iso Makka. Yazo yana ɗawafi a tsakanin Rukunul Yamani kafin ya zagaya har ya zo tsakanin wurin zuwa Hajarul Aswad zuwa inda Makamu Ibrahim yake, sai mutane su ɗan yi kuskus a ce shi ne fa, eh kuwa shi ne wallahi, kawai shi kenan sai ayyaku a ce gashi nan ya bayyana. Kawai sai mutane gaba ɗaya sai su yi masa mubaya'a, sai labarin sai baza duniya. Daga wannan yankin na Makka ya bayyana a ko'ina cewa duniyar musulunci ta yi sabon khalifa, sunansa Muhammad Ibnu Abdullah al-Mahdi. An fahimta ko? Shikenan shi kuwa yana ganin abun ya zama masa kuma baya so, amma tun da ya riga ya zama dole ya karɓa, lokacin ne shi ma zai gane ashe shi ne, da bai sani ba shi ma ashe shi ne. Yana ganin wannan kuwa shikenan kuwa sai ya riƙe wannan aiki da amana sai ya fita. To hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna cewa fadar gwamnatinsa za ta zama Baitul Maqdis ne, saboda babban aikinsa shine Makka da Madina ba matsala, yana hannun musulmi, amma Baitul Maqdis yana hannun zuwa, yana hannun miyagu. Babban aikinsa shine zai je ya kwaci wurin kuma sai ya kafa fadarsa a wurin ta yadda ba za a sake kwatanta ba. An fahimta? Sai zama fadar mulki a lokacin tana daga wurin ne. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cewa a ƙarshen zamani ne zai bayyana. Shi yasa Malam Albani yake cewa irin mutanen da suke bayyana, wanda ya ce shine mahadi, wanda ma a ce wani mahadi ya bayyana ta wuri kaza, wani ya bayyana, ya ce duk wani mahadin da ka lura da cewa kafin ya bayyana da lokacin bayyanansa babu alamun Dujal, babu alamun Annabi Isa a ɗan tsakani, to ka san da cewa ƙarya ne kawai. Saboda abin da Annabi sai ya nuna mana shine za su haɗu da wa? Za su haɗu da wayannan guda biyu. Lokacin shi yana jagorantar musulmi, Dujal kuma yana jagorantar kafirai. Sannan Annabi Isa zai zo su haɗu da shi, har kuma ma shi ya ja Annabi Isa a sallah. An fahimta? Haka duk waɗanda suka bayyana nan, in baka ga alaman bayyana Annabi Isa ba, ba ga alaman bayyanan Dujal ba, to ka san da cewa dukansu gaba ɗaya na ƙarya ne. Ana fahimta ko? To sai kuma gabar zance ta gaba, ita ce bambanci tsakanin wannan mahadin da muke faɗa da wani mahadin na daban. Mahadi mahadi ɗin nan an yi waɗanda suka bayyana da kansu suka riƙa cewa su ne mahadi. Na ji wasu daga cikin sun ga wani video clip na wani kwanakin baya da ya bayyana a Yaman, ya ce ina sanar da ku cewa ni ne mahadin nan da manzo Allah yake faɗa, don ku zo ku mini mubaya'a. Nake ce a to ka je Makka bara, ka je tsakanin Rukunin Yamani, kana nan ko zuwa aikin hajji ya gagare ka, ka tsaya a wurin kana cewa kai ne mahadi. Sanoni ma ya bayyana a Sudan kwanakin baya, wani sufi ya bayyana, shi ma ya sha kwalliya, kawai ce shi ne mahadi. Haka wani ma ya bayyana a ƙasar Saudi Arabia a Riyadh. Haka aka riƙa samun wannan ya zo ya ce shine mahadi. Kowa dai ɗan abun da ake samu a mahadin shine suke so su samu. Wani saboda neman ɗaukaka da kuma neman abun duniya, wani kuma abin da yake jawo khurafat ne irin na mafarkai ɗin nan. Ko mutum ya mafarki ya ji an ce shine mahadi, in ya tashi da safe sai ya faɗa. An samu wani shehi fa wallahi ya bayyana kamar da wasa, shi ya mafarki aka ce kai ne mahadi. Da ya tashi ya zo ya zauna ya ce na ji Annabi ya ce mini ni ne jikansa, ni ne mahadi, ku zo ku mu baya a yi miƙa nunsa. Sai wani ma ya ce la wallahi ni ma na gani a mafarki ya ce mun kai ne. Wani ma ya ce kai ne, aka zo aka rinka dodanawa ana shashawa, shi kenan mahadi ya bayyana. Amma yanzu an gama har ya mutu, bai buɗe ko ina ba, kai baka ma ji labarin ba sai yau. Irin waɗannan na ƙaryan an yi su kala kala. An fahimta? To amma babban wanda ya fi buƙatar wato jan hankali shine mahadin 'yan Shi'a. Kamar yadda mu Ahlus Sunna muke da namu mahadin, 'yan Shi'a ma suna da nasu mahadin.
Amma yanzu abin da za mu yi ƙoƙari mu ji shine nasun shine namu, namun shine nasu, ko kowa da nasa. Kun ji sunan namu mahadin? Sunan sawa Muhammad Ibnu Abdullah al-Mahdi ko Al-Hasani Al-Alawi, jikan Hassan kuma jikan Sayyidina Ali. Yan Shi'a suna da mahadi. Mahadinsu sunansa Muhammad Ibn al-Hassan al-Askari. In sake faɗan sunan ne? Na ce sunansa Muhammad Ibn al-Hassan alwa al-Askari. Wannan mahadin nasu shine imam na 12 daga cikin a'imma guda 12 na Shi'a. Shi'a kala-kala ce. Shi'a da ta fi shahara a yanzu, wadda ita tafi ƙarfi saboda tana da siyasa a hannunta, ita ce irin wadda ake yi, wadda gwamnatin Iran take jagoranta, ita ce a Shi'atul Ithna a Shari'a, wato Shi'a ta imamai 12. Duk wani ɗan Shi'a irin wanda yake irin wannan Shi'a, musamman waɗanda suke shi'anci irin na Najeriya, sun yarda da wannan, kuma sun yarda da cewa suna da imamai guda 12 ma'asumai waɗanda ba sa laifi a wurin Allah. Kuma waɗannan a'imman suna da daraja da girma, kamar yadda na ji da kunne na Zakzaky yana faɗa, ya ce sun fi annabawan Allah daraja. Sai ja aya na Alƙur'ani da zai nuna sun fi annabawan Allah daraja. Ayar ita ce wa idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Lokacin da Allah ya jarrabi Annabi Ibrahim da waɗansu kalmomi, sai ya cika, ya ci jarabawan. Sai da ya ci jarabawar, sai Allah ya ce qala inni ja'iluka linnasi imama, yanzu kan zan naɗa ka imam. Sai da ya ci jarabawan kafin aka bashi ya zama imam. Sai ya ce wannan ya nuna cewa ashe zama imam, don ka zama annabi baka kai matsayin imam ba, sai in ka ci jarabawa ka iya kaiwa. Don haka a imma sun fi annabawa daraja. Jama'a, ana fahimta ko? Waɗannan a'imma ɗin guda 12, Sayyidina Ali Ibnu Abi Talib shine babban su, sai ɗansa Alhassan Ibnu Ali, sai ɗaya ɗansa Alhussein Ibnu Ali, sai kuma jikokin shi Alhussein ɗin. Amma sai aka ajiye Hassan a gefe, daga nan ba a sake tunawa da shi ba. An fahimta? Jikan Sayyidina Ali ta ɓangaren Hussein, wato Ali Zainul Abidin, shine na huɗu. Sai na biyar Muhammadul Bakir Ibnu Ali Ibnu Hussein ɗin. Sai na shidda Ja'far Ibnu Muhammad, Ja'far As-Sadiq, dan shi wannan Muhammadul Bakir ɗin. Sai na bakwai Musa Al-Kazim, dan wannan Ja'far ɗin. Sai na takwas shine Aliyu Rida, dan wannan Musa Al-Kazim ɗin. Sai na tara shine Muhammad Al-Jawad, dan wannan Aliyu Rida ɗin. Sai na tara, shine na tara. Sai na 10 shine Aliyul Hadi Ibnu dan wannan Muhammadul Jawad ɗin. Sai na 11 shine Alhassan Ibnu Alhassan, dan wannan Aliyul Hadi ɗin, shine Alhassanul Askari, shine na 11. Shi kuma shi ya haifi Muhammadu dan Alhassanul Askari, wanda shine imam na 12. Kun ji yadda suke a jere? Haka na 12 shine wannan mahadin, sunansa wato Muhammad ibn Hassan al-Askari. Wannan Muhammad ɗin shine mahadi wato na wurin Shi'a. Bari ku ji kaɗan daga cikin ɗan labarinsa, duk da lokacinmu ya ƙare. Waɗannan a'imma ɗin ɗaya bayan ɗaya suna gadon juna ne a matsayin su ne shugabannin da suke riƙe duniya da kuma al'umman Annabi sallallahu alaihi sallama bisa aƙidar Shi'a. Waɗannan ma'asumai ne, ba sa laifi, kuma darajar su kamar yadda na faɗa kun ji irin darajar su, kuma ɗaya bayan ɗaya suke a jere. Daga na 12 shine sun rufe, sun cika kenan. To shi wannan Alhassan ɗin da ya haifi Muhammad, sai ya rinka ɓoye shi kar a gan shi, saboda tsoron kada wani abu na fitina ya same shi a lokacin, saboda lokacin suna ƙarƙashin mulkin Abbasiya ne. Ba ka yi rinka ɓoye shi har sai da ya kai shekara 5. An fahimta? Amma yana ƙarami ɗin, da yawa daga cikin mutane ba san ma ya haihu yana da ɗa ba, kuma ɗan nan zai zama imam da zai gawurta al'amarinsa ya zama ya cika duniya gaba ɗaya, amma ba a san yana da ɗa ba.
Cikin wanda ba sani ba har da ƙaninsa Ja'far. Haka ana nan ana nan sai ya faɗi ya mutu. Ana fahimta? Bayan wafatinsa sai shi Ja'far sai ya yi ilani cewa tunda yayana ya cika yanzu sai wa? Sai ni. Haka ni ne imam na 12 da ake faɗa. Yana naɗa kansa sai ya zo, sai daga baya sai ya samu labari cewa a'a, ai fa ya bar ɗa, amma ɗan a ɓoye ne ba a sani ba. Da haka yana zuwa da ya tabbatar da cewa ya bar ɗa, sai ce ya yi tanazuli ya bar ma ɗan, ɗan ya fi shi cancanta, kuma wannan ɗan shine Mahadi. Ana fahimta? Kawai shikenan ya zo ya shiga ɗaki inda gawar ɗan uwansa yake, sai ya samu ɗan akan gado ya sha rawani, shikenan masa mubaya'a. Ana fahimta? Shi kuma ɗan sai ya gaya masa umarni na yadda za a gudanar da al'amura. Aka binne baban, ya ce to kai ma kai shiru kar ka faɗa, amma ni yanzu zan ɓata, dan ɓuya dan faku, za a daina gani na, amma zan turo wazirai wanda za su rinka kula da al'amuran duniya ɗaya bayan ɗaya. Zan turo khalifofi na guda huɗu, daga nan kuma ba wani khalifa, ni da kaina zan ci gaba da gudanar da al'amura. Haka za a yi shekara 72 waɗannan khalifofin nawa suna zuwa. Don haka in suka zo a musu mubaya'a a madadina ne. Ana fahimta ko? Sai ya ɓata kawai, sai aka daina ganinsa. Daga shekara ta 260 bayan hijira ya tafi, har yau bai dawo ba. Da ya tafi, mutumin da ya fara turowa na farko shine Usman ibn Sa'id al-Amri. Bayansa sai dan wannan Usman din, shi ma bayansa sai Al-Hussein ibn Ruh, bayansa sai aka turo na ƙarshe shine Muhammad Ali ibn Muhammad As-Samari. Daga wannan sai ce dama daga wannan na ƙarshen ba zan sake turo kowa ba, ni ne zan yi da kaina. To yana daga can kuma yanzu yana ta gudanar da abubuwa, yana aiko da saƙonni, kuma yana kula da duk duniya yanzu. A aƙidar shi a duk abin da yake faruwa yana gani, kuma yana turo da saƙonni, kuma yana da jakadu, amma dai shi da kansa ne yanzu yake imama. Sannan ana jiransa zai fito zai dawo. Kuma duk yadda kuke tsammanin nan, yadda kuke gani ake ciki, ana takura ma 'yan shi'a, an kulle wane, an harbi wane, dai zo duk sai ya kwata musu haƙƙinsu. Zai zo ya kafa gwamnati cikakkiya. An fahimta? Wannan shine Muhammadul Mahadi na shi'a, kuma wannan ita ce aƙidarsu. Ana ganewa ko? To yanzu wannan abun da muka faɗa a kai ya nuna maka cewa kamar nasu mahadin akwai ɗan bambanci da namu mahadin. Haka ne? Kaga mu ba mu zagi nasu mahadin ba, amma dai mun ce ba namu bane. Haka ne? Kuma mu kaman ba mu bukatansa gaskiya. An gane ko? Ibnu Kathir ya ce shi a ganinsa wannan abun duha hayaniya ne kawai. Yake faɗa a cikin littafin An-Nihaya, bayan ya kawo magana akan Mahadi. Kun san na ga muku ya rubuta littafi akan ƙarshen duniya. To a cikin An-Nihayatu fi Fatni wal Walahim yake cewa, yace wannan wanda aka ce ya shiga sirdab a samun ra wancan mahadin, yace ba wani abu in banda tambele irin na yan shi'a, yace da damsul basirati irin wanda shaidan ya sa musu, yace in banda ruɗu ta ya za ka yi abin da Allah bai ba wa annabawa ba? Duk annabawan da suka mutu sun mutu fa, kuma sun riga sun tafi. Amma a zo a ce akwai wani yanzu ya shiga wani wuri, wani rami ya shiga ya ɓuya, kuma ana nan ana nan yana da rai, wallahi bai mutu ba, kuma yana ganin duk abin da ake yin nan, kuma zai bayyana. Shi ne nake ce kai to ai da ya kamata yanzu ne ya kamata ya fito ai, saboda abubuwa sun kwaɓe. Alal aƙalli dai a samu lasisin da zai sa Zakzaky ya samu daman da zai je Indiyan nan ya samu, ya kamata ya fito, ya zo ya fito da abubuwa da yawa. Allah ya saka da alheri. Wani malami mai bincike, malamai na musulunci sun yi rubutu da yawa akan bambancin da ke tsakanin wannan mahadin da kuma mahadinmu. Akwai littafi Alfuruqul Mani'a baina Mahdi Sunna wa Mahdi Shi'a, wanda Muhammad Taha Fuwaila ya rubuta, wanda ya rubuta wato bambance-bambance har guda 70 tsakanin Shi'a da Sunna a wajen mahadi.
To daga ciki ga kaɗan daga ciki. Ya ce bambanci na farko shine suna. Namu mahadin sunansa wa? Muhammadu dan Abdullahi. Wancan kuma sunansa wa? Muhammadu dan Hassan Askari. Bambanci na biyu shine mu namu mahadin, inji manzon Allah sallama, dan Fadima ne, sannan kuma ya fito daga kabilar wa? Ai daga tsatson wa? Alhassan. Su kuma nasu daga tsatson wa? Hussein. Sannan bambanci na uku shine shi namu mahadin an haife shi asalin haihuwa za a yi, tunda mutane ba ma za a gane shi ba fa sai an zo ƙarshe lokacin da Allah zai sa wa mutane ya kimsa musu zaɓensa da kuma kimsa masa yadda zai iya a dare ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi ya ce zai ji hakan. Amma da bai da wani abu na bambanci, kamar sauran mutane da aka haife shi. Amma shi wancan fa abin da malaman Shi'a suka ce shine da aka tashi haifuwansa fa, wa hamluhu wa fisaluhu wa ne duka fi yawmin wahid. Irin yadda aka yi Annabi Isa haka aka yi, rana ɗaya aka gama komi, ba wani ɓata lokaci. An fahimta? Aka ɗauki cikin, aka haife shi, aka rene shi, aka yaye shi, duk aka gama a rana ɗaya. Kaga wani ai ba namun ba ne. Na huɗu shine ya shi nasu ya ɓuya, namu kuma fa yana nan amma ba haife shi ba. Nasu an haife shi ya yi shekara 5 a duniya, wasu suka ce 6, kuma sai ya faku. Amma shi namu ba a riga an haife shi, kuma ba zai shiga ko ba wani ramin da zai shiga, a fili ma za a gan shi, kowa yana ganin sa. Bambanci na biyar shine mu namu mahadin in ya zo zai zo dukkan musulmi ne, amma Shi'a sun ce nasu in ya zo zai ceci Shi'a ne daga halin da suke ciki. Kaga nasu su kaɗai zai wa aiki, mu kuma namu zai wa dukkan, kuma zai haɗa dukkan musulmin duniya gaba ɗaya. Allah ya kawo wanda zai haɗa kan musulmi. Na shidda, kaga yanzu ashe mu muna fatan namu ya zo, amma ba ma musu bakin cikin nasu ya zo, tunda dai taimake su ne su, dama sun ce ba ruwansa da mu, don haka mu ma ba ruwanmu da shi. Na shida shine mu namu in ya zo zai girmama sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma zai aiki da sunnar manzan Allah sallallahu, kuma zai girmama dukkan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, don an ce akan sunna zai rayu. Amma shi wancan fa in ya zo za a samu matsala, don in ya zo sai ya tona kaburburan sahabbai ya musu bulala. Kuma Aisha kan ma cewa suka yi sai ya ciro ta daga kabari ya mata haddi, saboda laifuffukan da ta yi nan duka sai ya yi haddi gaba ɗaya kafin ya ce su sake koma su mutu. Kaga za ɗan samu matsala. Don dai ba za a yi wannan muna gani wallahi mu bari ba, don haka wallahi ya fito. Sannan na bakwai akan kawai ma zuwa bakwai ya isa. Na bakwai shine shi mahadi namu zai zo ya raya addinin musulunci ne, yadda Annabi sallallahu alaihi ya ce zai sa musulunci ya zama kamar yadda raƙumi ke kwantawa shimfiɗa wuyansa saboda tsaban nutsuwa da kwanciyar hankali, haka zai sa musulunci ya zamo. Amma wancan fa malaman Shi'a sun ce in ya zo ya hadimul masajida kullaha, duk masallatai zai rusa, har Masjidul Haram, zai ɗaga hankalin mutane ya rusa masallatai. Allah ya kyauta. Don haka sai ya zo. Wannan kaɗan kenan daga cikin bambance-bambance da ke tsakanin mahadi namu na musulunci da kuma mahadi na Shi'a. Ana fahimta ko? Waɗannan abubuwa duka da muka yi ta bayani dangane da bayani akan mahadi na Ahlus Sunna, littattafai malamai da yawa na musulunci sun bashi inaya ƙwarai da gaske, har suka yi rubuce-rubuce a kai, waɗansu suka tattara hadisai, waɗansu kuma suka tattara athar ɗin da aka samu wanda suka inganta a kai. Littattafan da suka fi muhimmanci akan wannan akwai littafin Alƙaulul Mukhtasar fi Alamatil Mahdil Muntazar na Alhafiz Ibn Hajar Alhaitami a Shafi'i. Sannan akwai littafin Al'arba'una fil Mahdi na Abu Nu'aym Al-Asbahani. Akwai littafin Al'arful Wardi fi Akhbaril Mahdi na Al-Imam Suyuti. Akwai littafin At-Tawdih fi ma tawatara, At-Tawdih fi tawaturi ma jaa fil Mahdi al-Muntazar wad Dajjal wal Masih na al-Imam Shaukani. Sannan abu na ƙarshe shine ko daga cikin malaman sunna akwai waɗanda suka ɗan yi rawan ƙafa wajen shakka akan cewa shin ma maganar mahadi gaskiya ne, kuma shin ma akwai wannan mahadin ko ba zai bayyana ba. Waɗansu kamar Ibnu Khaldun a cikin Muqaddima, Kamar su Muhammad Rashid Rida, duk waɗannan Allah ya musu rahama, kamar su Sheikh Ahmad Amin da Sheikh Abdullah bin Zaid Al Mahmud, duk waɗannan suna daga cikin wanda zalla ta ɗan jasu suka yi kokonto akan haka. Kasa ana samun malamai kamar da aka samu wasu malaman suna suka yi inkarin zuwan Annabi Isa da dawowarsa. Maiwa saboda dalilai da dalilai haka na shubuhohi. Waɗansu daga cikin shubuhohin sun ce saboda Alkur'ani ba a yi magana akan wannan mahadin ba, kuma in yana da muhimmancin da har za a ya kamata a ce Allah faɗa a cikin Alkur'ani. To amma amsar da zaka bayar akan wannan shine akwai mana cikin Alkur'ani. Dalili a cikin Alkur'ani shine wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, abin da annabi ya zo muku da shi ku karɓa. Kuma Allah ce wa ma yantiqu anil hawa, sai annabi kuma shi da kansa ya zo ya ce mana mahadi zai bayyana. Don haka ai kaga Alkur'ani ne ya ce mu gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sun ce saboda hadisan bai zo a cikin sahihaini ba, inda ya sun inganta sun kai haka da an samu Bukhari da Muslim sun ruwaito. Hadisai nawa ne Bukhari da Muslim suka bari? Dama su ma ba su ce za su yi hasarin ilimin musulunci duka a cikin littattafansu ba. Imam Muslim ma ya faɗa ya ce abin da ya bari a Imam Bukhari ma da Muslim duka sun ce abin da suka bari yana da yawa na wanda suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su dai sun sa wasu sharaɗi ne da sai hadisi ya cika kafin su sa shi a ciki. Don haka ba ka yin hasarin wannan. Akwai abubuwa da yawa da muka yadda muke bauta wa Allah da su wanda ba cikin Bukhari da Muslim suke ba. Wa illa ma ga kaɗan daga cikin abin da muka karanta na hadisi a cikin Sahih Muslim wanda yake ishara akan haka. Sannan kuma sun ce kuma ai in aka bar wannan abun zai sa a samu mutanen da za su zo suna cewa su ne mahadi. Don haka gara ma a share maganan kawai a ce babu mahadin. Don ka sha kai ba za ka warware matsala ba. An fahimta? Kuma ka zama kaman su kenan. Da wanda ya zo ya ce akwai mahadi, ni ne mahadin. Da wanda ya zo ya ce ba mahadin gaba ɗaya, waye wanda ya gaskata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ai duk ba wanda ya gaskata shi, ko ba bai gaskata shi ba. Wanda ya ce akwai ya fara gaskatawa sai ya karyata shi cewa shi ne shi. An fahimta? Wancan kuma shi bai ma fara gaskata shi ya ce babu gaba ɗaya. Kaga kuskure ne duka. Haka bai kamata a magance kuskure da wani kuskuren ba. Jama'a ana fahimta? Haka wannan shi ne abin da lokaci ya ba mu dama mu karanta dangane da mahadi jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma labari ne na gaskiya daga taskar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mahadi din zai bayyana, kuma kamar yadda muka ce bayyanarsa bushara ce ko abin yi wa ɗan uwa musulmi da Ahlus sunna bishara ne, saboda ɗaukaka ce zai kawo wa musulunci, kuma wato ɗaukaka zai kawo wa al'umman musulmi da ci gaba da kuma samun nutsuwa. Sai dai mu sani kamar yadda malaman sunna ke ce mana, mahadinmu ba irin mahadin 'yan shi'a ba ne, don haka ba jiransa aka ce mu yi ba. Kuma shari'ar musulunci bata ɗora mana cewa ibada ne mu jira zuwansa ba. Kai dai Annabi sallallahu ya ce ubashirukum bil mahdi, ina muku bishara. To kuma muna yi wa juna bishara da cewa zai bayyana, amma sawa'un zai bayyana a zamanin mu ko ba zai bayyana a zamanin mu, kai dai zai bayyana. Kuma mun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abubuwan da ya faɗa na alkhairin da zai kawo wa al'umman musulmi da musulunci, mun gaskata shi akan wannan. Amma mu ba a ɗora mana cewa mu zauna mu jira shi ba, kuma ba a ce mana mu daina aiki sai ya zo ba, kuma ba a ce mana mu daina gwagwarmaya ba. Haka za mu ci gaba da gwagwarmaya na addini da gwagwarmaya ta rayuwa, mu inganta kanmu kuma mu gyara abin da za mu iya gyarawa, sauran kuma yana hannun Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.